Hankalinsa lafiyayye ne, hankalinsa ba fa hankali irin na dabbobi ba. Hankalin tana jin yunwa ta dinga yawo ko ta samu abinci, ko nata ne ko ba nata ba ne dai ta ci dan ta kau da wannan yunwa. Ba irin wannan hankalin. Ta ga mota ta taho za ta make ta ta gudu, ba irin wannan hankalin ba. Al'aƙalu hankali na haƙiƙa, hankali wanda da shi Allah ya bambanta tsakanin ɗan adam da dabba. To irin wannan hankalin. To yanzu wasu suna nan tuburan mahaukata ne a wannan duniyar, amma a wannan ɓangaren masu hankali ne. Su ne ma suke ganin wasu ba daidai suke yi ba. Ta wannan hankalin wanda shi gama gari ne, da saniya da ɗan adam duk a cikin wannan layin su. Amma akwai wata duniyar, wani hankalin wanda in Allah bai saka ka a ciki ba, ba abin sharaɗi ka samu muwafaƙa da Ubangiji, to shi kenan sai ya zama wannan hankalin sai ka same shi. Amma duk mutumin da ya faɗa layin faɗa da Ubangiji, ya faɗa layin jayayya da annabi, to wannan hankali ko kamar ƙwayar zarra baya da shi. To shi kuma rashin wannan hankalin, duk abin da mutum ya gani ba zai gane ba, amma sai ya ɗauka fa ya fi kowa ganewa kuma, amma a haƙiƙa bai gane. To shi ne nan alƙali yake cewa akwai abin mamaki ga mutumin da yake da hankali lafiyayye ya je ya dinga shagaltar da zuciyarsa da sirrinsa. Sirru kaji ya faɗa a nan gurin. Shi sirru wani ɓangare ne na sirrin ruhi wanda a nan ne mazaunin sayyidul wujud, nan ne mazauni na sirrin Allah a cikin wannan zuciyar. To nan ba a kai komai sai sirrin tsarki. Bambancin waliyai da wanda ba su ba kenan, da zaka ji Allah yana cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. To su saboda tafiya ce, lamarinsu ina da wani bambanci da waɗanda da na waɗanda ba wato suka wanance su. Allah ya faɗe su, su aikinsu ne allazina amanu wa kanu yattaquna. Amanu fi'li madi ya wuce, wa kanu yattaquna fi'li mudari'i, nan kuma babu sakan ɗaya da ba a cikin aiki suke ba. Suna magana, suna tafiya a cikin sirrin samun takawa. To sirrin samun takawa, malam, annabi shine ruhin komai. To ta yaya mai hankali zai je idan ga shagaltar da sirrinsa da irin waɗannan hikayoyi? Ire-irensu suna nan, mun faɗa da yau da yawa suna nan an faɗe su. To mutum mai hankali irin waɗannan hikayoyi ba ruwansa da su. A tarihi akwai zantuka iri-iri waɗanda wallahi tallahi waɗannan zantuka mutum ya kiyayi kansa da su. Don
وقد صدرت من عدو كافر مبغض الدين.
Kaga waɗannan hikayoyi, a ce Abdullahi ɗan Abi Sarhin ya zama kafiri, ya yi ridda, ya tafi yana ta ƙagar abin da duk izo bakinsa ya faɗa ya jefa a kan sha'anin annabi. Ta ya za ka yadda da wannan wanda yake maƙiyin addini? Na'am.
مفتر على الله ورسوله.
Wanda yake kaga ƙarya ga Allah da manzan Allah, aikin kafirai kenan. Kullun ƙagen ƙarya suke yi, suke danganawa ga Allah da manzan Allah. Sai a ce an yi wata aika-aika a duniya, an je an samu masallaci, bayan Allah suna sallah, an tarwatsa su, an kashe su.
Sai kuma ka ga wai duniya ana wani abu, sai a nuno wata tuta baƙaƙirin, a jikinta an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wai ana gaya wa mutane, kun ga fa addinin musulunci yadda yake. Wannan zai me zai wa shugaba wannan abu? Ko zai iya rusa ginin annabi? Ba zai iya ba. Ba an daɗe ana ta yi ba, gashi nan har yanzu. Ai ta cutar addini, ai ta yi wa addini zagon ƙasa. Wannan iftira'i ne na kafirai. Za ku ga suna shigo da abubuwa iri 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 iri. Yanzu ma a halin da ake ciki, ka duba irin abin da ake so a wurgo mana yanzu. Idan za ka yi aure, to sharaɗi sai ka tafi wajen, ka je asibiti da kai da wannan matar da za ka aura. A je likita ya duba ku, ya tabbatar kai lafiya lau kake, ita ma matar lafiya lau take. Sai a ba ku certificate. Idan an zo za a kulla aure, sai a kawo wannan certificate ɗin, gashi. Shikenan. Idan kuma ka sake ba kai ba yi wannan gwajin ba, to hukuma za ta kama ka, a ɗora ma tare 500,000, sannan a kai ka kurkuku a kulle ka, ko kuma a haɗa ma dubin. Wannan dokar tawaye manzo Allah ne faɗa. To shehu yana cewa halli an ka kabala, ka fita daga wannan rashin mutuncin, ka fita daga wannan iskancin da ake yi. Manzo Allah ya faɗa, ya ce duk wani ƙudiri da baya littafin Allah da sunnar annabi, manzo Allah ya ce da shi da babu duk ɗaya ne. Mu ma daga nan muna kira ga su masu riƙe da madafar iko, wanda Allah ya ɗora musu ismin almaliku na ɗan wani lokaci, kuma ya ɗauke shi ya ɗora wani. To ku dinga tuna cewa akwai ran da za a ɗauke wannan ismin almaliku daga kanku. Kar ku yi wa shugaba karan tsaye, kar ku yi wa shugaba karan tsaye, kar ku taka ka'idar annabi. Wannan nasiha ce ta soyayya muke miƙawa zuwa gare ku. Wannan nasiha ce da kwanan nan muka gama magana akan addinu an-nasiha, addini nasiha. To an tambayi shugaba nasiha gawa? Ga Allah, nasiha ga manzan Allah, nasiha ga littafin Allah, nasiha ga shugabannin musulmi wa ammatihim, sannan kuma nasiha ga ammawan musulmi ga baki ɗaya. Wannan sharadi babu shi a littafin Allah, babu shi a sunnar manzan Allah. Kar ku shigo da shi. Idan abin ya kai matuƙa sai an yi haka, ya zama shawara za a dinga bayarwa. Ce ana ba da shawara, idan za ku yi aure ku je wajen likita ya duba ku, don ya zama auratayyar ta zama an samu ingantacciyar lafiya. Amma magana kafa doka, wannan sai dulojudi, sai shi, sai shi. In dai an kafa doka ba shi ba, to an duba ya zama shi ake bi, dokarsa aka tabbatar. Idan ba tasa aka tabbatar ba, da ita da babu duk amfani, dukkaninsu ɗaya. Saboda haka lalle dukkaninku 'ya'yan musulmai ne ku, ƙarewa ma 'ya'ya ne na bayin Allah da kuka fito daga manyan gidaje. To kar ku manta da abin da ya kafa kuwa kuka zo kan mukamin da kuke kai. Sha'anin shugaba ba a yi masa wasa. Idan mutum ya taka nan gurin, sai ya ga yadda zai dinga karewa har a jahannama Allah ba zai daina wulaƙanta shi ba. Ba a yi wa shugaba wannan wasa.
Ku koma ku tsaya ku tunani, dukkaninku masu sallah ne. Wannan doka kada ku shiga cikinta. Idan daga can wasu ne suka wajabta muku sai kun yi, to ku koma ku mata gyaran fuska. Ku fita daga cewar wanda bai yi gwajin lafiya ba sai an kama shi, an ba ruwanku da wannan. Domin kada ranar da halara za ta tsaye da ku ce ku yi bayani, ku yi bayani. Ran nan ku ba za ka iya cewa komai ba, saboda ran nan ba taka ba ce, akwai mai wannan ranar. Shi ne wanda da kullawa da kwancewar wannan ranar yana hannunsa. To ka tabbatar sanda ka je wannan filin ba ka da jayayya da shi. Wallahi ba ma masu mulki ba, har mu nan kowa ya kudurta a ransa ya tabbatar cewa ran da aka je filin kiyama tsakaninsa da shugaba babu takun saƙa. Ƙwarai. In ka je nan lafiya to shi kenan magana ta ƙare. Amma lallai wannan ba dumumini sannan lafiyayyen imani ba zai da wannan abun ba a yi. Kar ku yi karo da janabin manzan Allah, ba za ku tsira ba wallahi. Amma in kuka fita daga wannan to shikenan Allah zai yafe muku. Ƙwarai. To saboda haka su kafirai ƙagen ƙarya suke yi ga Allah, ƙagen ƙarya suke ga Allah. To saboda haka kada a yarda da su. Kada bayan wannan akwai abubuwan da yawa suna nan suna za su fito nan gaba. Don mumini ya tsaya tare da shugaba. Ita ce kalmar da Shehu ya faɗa, karama ce. Fama na buliyonun aulaninun wa markusun bi muhan ilaihi. Wannan ku sani ba a yi musu wahayi. Duk wani arne kafiri makiyin Allah ya tsauna ya kafa wata doka wai don maslahar rayuwar bayi, Shehu ya ce bi muhan ilaihim, ba a yi musu wahayi, ba a yi musu wahayi. To tunda ba a yi musu wahayi, Shehu ya ce halle an ka khabala, fita daga barnan nan, barna ce kuro. Wahayi shugaba daga sirrin zati ya shata magana ya ce ga yadda za a yi. Duk matar da za ka aura ina nan a cikin kitabun layi, Allah ya faɗe ta. A je a duba yawan matan nan, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Allah ya ce su ne ba za ku aura ba, na haramta muku su, na haramta muku su. To yanzu wane ne ya isa ya zo ice ga wata doka ta haramcin aure in ba gwajin lafiya? Waye isa? Ai ba ku isa ba wallahi. Wallahi daga nan har fadar Allah ba wanda ya isa yi wannan. Ce haram kan doka kenan, haramcin aure idan babu gwajin lafiya haramun ne. A Allah bai ce haramun ba ne, shugaban talikai bai ce haramun ba ne. Shine ko kuna tasibunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim. Kuna zaton wannan abu ƙarami ne? Ba ƙarami ba ne. Ba don kuma dan da ku da iyalanku ku samu zaman lafiya har idan kun gama mulkin nan kuna zaman ku lafiya, kar wani abu ya dinga dawo muku. To ku tabbatar ba ku karo da shugaba ba, kar kuma wani shaidani ya wajabta muku ya ce sai kun yi haka. Ku haƙura, ku annabi za ku yi alayhi salatu wassalam. To je.
ولم يرد عن أحد من المسلمين.
Sannan ba a taɓa samun labari daga wani ɗaya daga sahabban manzan Allah.
ولا ذكر أحد من الصحابة أنه شاهد ما قاله وافتراه على نبي الله.
Shi wancan ba nasaran nan da shi da Abdullahi ɗan Abi Sarhin wanda suke kafirai ne, wato da musulmai ne suna rubuta wa manzan Allah wahayi, sai suka yi ridda suka koma kafirci. To.
To ai idan da abin da suka faɗa ɗin cewa haka ne, ai da za a samu wani sahabi ko sayyidina Abubakar ko sayyidina Umaru ko su sayyidina Abu Huraira ko dukkanin sahabban nan da suke tare da Annabi za su ce mu ma eh mun taɓa ganin ranar da shugaba ice da Abdullahi dan Abi Sarhin rubuta wallahu ghafurur rahim, sai ya ce a'a, a canja ya Rasulullah, a rubuta wallahu alimun hakim. Ba a taɓa samu ba.
وإنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون.
Kadai dai waɗanda suke ƙagen ƙarya su ne waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba.
وأولئك هم الكاذبون.
Wayannan su ne maƙaryata.
وما وقع من ذكرها في حديث أنس رضي الله عنه.
Da abin da ya afku na daga ambatanta a cikin hadisin Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
وظاهر حكايتها.
Da kuma zahirin hikayarta.
فليس فيه ما يدل على أنه شاهدها.
Babu wani dalili da yake nuna cewa Sayyidina Anas ya ga wannan abu da ya faru.
ولعله حكى ما سمع.
Tayu shi ma gashi dai sahabi ne, amma hakaito abin da ya ji aka yi kurum. Yawwa, hakaitowa yi. Dama ai su ma sahabban ba akwai marasilin sahaba ba? Hadisin shugaba ne. Ƙa'ida dama sahabi ne za a ji ya ce ƙala Rasulullahi. To yau shi ma sahabin bayanan ya tafi kasuwa, sai abokinsa ne yake a nan. To shi kenan tunda abokinsa ne ya ji shugaba ya faɗa, to ba dama ya ce sami'tu Rasulullahi. Shi ma sahabi ne ba, ba dama ya ce manzan na ji annabi ya ce kaza. A shi ma in ya faɗa cewa manzan Allah ya ce kaza, isa za ka ji suna cewa annan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala kaza, cewa shugaba ya ce kaza. To anna ɗin nan tana nuna ina nan ko baya nan. To duk malaman hadisi fa idan suka bi wannan loko-loko na yadda za na ƙasaita shugaba malam. Akwai wani sarki a duniya da ya sa mar wannan abu? Eh? Babu. Babu. Ba wanda kuma ya isa ya tarki wannan hanya. Ya ce bari in yi ƙoƙari in bi wata hanya da magana ta ma sai an dinga bin yadda na faɗa da kar a ƙaran harafi ka a rage mu. Akwai? Wallahi babu. Wannan sai dulujudi. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga sayyidina Anas fa kaga sahabin annabi ne. Amma ga su Alƙali Iyad suna cewa mun gano daga karatu cewa sayyidina Anas ba a bakin annabi ka ji wannan magana ba. Ba gani kai abin ya faru ba, kai ma labari aka baka.
وقد علل البزار حديثه ذلك وقال.
Bazzaru ma ya illata wannan hadisi ya ce
رواه ثابت عنه ولم يتابع.
Sabitu ne ya rawaito hadisin nan, ba a samu wani mutum da ibiyo bayansa da cewa wannan hadisin ya tabbata ba.
ورواه حميد عن أنس قال.
Shi kuma Humaidu ya rawaito daga Anas ya ce
قال.
Ya ce
وأظن حميدا إنما سمعه من ثابت.
Ya ce ina zaton Humaidu shi ma ya ji ne daga Sabitu, zato ne shi ma. To daga nan ka san malaman hadisi ba irin wata kafa da ba su shiga sun yi aiki ba.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Alƙali baban Falalu Allah ya datar da shi ya ce
ولهذا والله أعلم لم يخرج أهل الصحيح حديث ثابت ولا حميد.
Ya ce ta yiwu watakila Allah dai shi ne masani, watakila dalilin da isa ma'abota inganci da Bukhari da Muslim ba su fitar da hadisin Sabitu da kuma Humaidu ba a cikin littattafansu.
والصحيح حديث عبد الله بن أبي بن رفيع عن أنس.
Amma dai ingantaccen hadisi shine hadisin Abdullahi dan Azizan dan Rafi'in
عن أنس رضي الله عنه.
daga Sayyidina Anas Allah yadda da shi.
الذي خرجه أهل الصحة.
Wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi.
وذكرناه.
Muka ainihin muka ambace shi.
ليس فيه عن أنس قول شيء من ذلك من قبل نفسه.
A nan a cikin hadisin ba gurin da shi Sayyidina Anas ya faɗi magana daga jihar kansa.
إلا من حكايته عن المرتد النصراني.
Sai dai hikayar wannan murtaddi ba nasare.
ولو كانت صحيحة لما كان فيها قبول.
Ai idan da ingantacciyar ruwaya ce da babu suka a cikinta.
ولا توهيم للنبي صلى الله عليه وسلم فيما أوحي إليه.
Kuma sannan babu wahimtarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da aka yi wahayi zuwa gare shi.
ولا جواز للنسيان والغلط عليه والتحريف فيما بلغه.
Sannan kuma babu halatta mantuwa ga manzon Allah ko kuma galadi a gare shi, ko kuma ga yadda aka ce ya manta ya faɗi wani abun cikin duk abin da Annabi ya faɗa tun daga farkon risala har zuwa ran da ya ce ya koma ga Allah.
ولا طعن في نظم القرآن.
Kuma sannan babu suka a cikin tsarin Alƙur'ani.
وأنه من عند الله.
Cewa Alƙur'ani daga Allah ne.
إذ ليس فيه لو صح.
Amma da zai yiwu a ce ba komai a cikin wannan magana, in ji alƙali, in ma da ta inganta.
أكثر من أن الكاتب قال له عليم حكيم.
Fiye da cewa shi wannan Abdullahi ɗan Abi Sarhin ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ya ce da shi alimun hakimun.
أو كتبه.
Ko ya rubuta alimun hakimun.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم كذلك هو.
Sai manzan Allah ya ce eh, haka ne dama, cikon wannan ayar.
فسبقه لسانه أو قلمه لكلمة أو كلمتين.
Sai harshensa ko alƙalamin shi marubucin ya rigaye shi da kalma ɗaya ko kalma biyu.
مما نزل على الرسول.
Na daga abin da aka saukar ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
قبل إظهار الرسول لها.
Kafin shugaban ya bayyana abin ya zama ya tunda su Larabawa ne, tsarin zancen yana tahowa sai su ji kamar sun san mafaɗar zancen. To in ya rubuta ɗin sai manzan Allah ce eh, dama haka ne ƙarashin ayar.
إذ كان ما تقدم مما أملاه الرسول يدل عليها.
Domin ko ya kasance abin da manzan ya gabata na daga abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a rubuta ɗin yana isharar cewa haka ne zai ƙare da shi. Tunda ai an taɓa samun haka ko? Anan muna maganar Qur'ani, ga wani kafiri ba nasare yana gonarsa, ga wani musulmi a makotan gona suke, ga gonan musulmin nan ga gonar kafirin nan. Shi musulmin ya yi aiki ya gaji, ya ɗau ƙur'ani yana ta karantawa, shi arnan nan ba nasaran nan yana gefe a zaune, yake yana karanta wasariqu wasariqatu faqadu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah to wallahu ghafurur rahim. Sai ba nasaran nan ya zo isa mutumin nan, sai da gaske ne Allah ne saukar da zancen nan? Malam, ya kana kafiri zaka zo ka tambaye ni? Yace tambayar ka nake, da gaske Allah ne ya saukar da wasariqu wasariqatu faqadu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu ghafurur rahim? Yace haka ne mana, Allah ne saukar. Yace to in dai daga Allah ne to ba haka yake ba karatun. Kai ka san karatun Qur'ani ne? Yace a'a, ba sanin karatun Qur'ani ne ba, amma ya zaka ce a yanki Allah ya ce da barawo namiji da barauniya mace a yanke musu hannu sakamakon abin da suka aikata don horo daga Ubangiji, kuma ya zaka ce wallahu ghafurur rahim? Yanzu gafara da rahama sa sa gutsurewa mutum hannu? Yace sai dai wasu sunayen na Allah, amma ba dai ghafurur rahim. Tashin mu je a tambayi wanda suka fi ka hadda. Ana zuwa gun wani gwani ya ce a ba haka ba ne, wallahu azizun hakim ne abu. Ai izza ce da hikima ta sa a gutsire hannu. Yace walau gafara wa rahima lama kada da sunan algafuru da rahimu ya zo ya yanke hannu. Ai sunan gafuru da rahimu ya ce sai kun zo gaban kamilin zati za ku same ni da wannan suna. Eh, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima.
Yace a nan gaban Annabi suna na At-Tawwab, suna na Ar-Rahim. An kana so ka ga sunan intiqami da masifa, to tashi daga nan halar ka tafi wani gun ka gani. In ka yi min laifi ka ga ya zan ma. Amma komai musifar da ka ɗauko, in na ganka a gaban Annabi Muhammad, ya ce suna na At-Tawwab a nan gurin, suna na Ar-Rahim, wallahi duk laifin ka na yafe ma. Alayhi salatu wassalam.
نعم. ويقتضي وقوعها بقوة قدرة الكاتب على الكلام ومعرفته به.
Ya ce zai iya yiwuwa a ce ƙarfin ilimin marubucin da sanin harshen Larabci da ganewarsa yadda zancen Larabci yake, ya gano tun da an faɗi kaza an ce ma wallahu ghafurur rahim, watakila haka ne, ko wallahu azizun hakim, haka za a faɗa. To in ya ce da manzo Allah ai har na rubuta ma, sai manzo Allah ya ce eh haka ne dama cikin aya. Ya wannan duk ba wani abu ba ne. Alƙali yana cewa an fada ta yiwu hakan an yi hakan ba. Wannan wani ilimin lauyanci ne da ike yi a halarar shugaba.
وجودة حسه وفتنته.
Da kuma ƙwarancewar ganewarsa da kuma kaifin basirarsa. Duk wanda yake marubuci masu shiga ajujuwan karatu ai sun san da wannan ƙa'idar. Kana akwai lecturer ya shigo zai muku imla'i, zai muku dictation. Kaga idan ya fara rubutu, in dai kana da hazaka sosai, akwai gurin da in ya fara karantowa, in hannunka ina da sauri zaka iya rubuta abin da zai faɗa a gaba. Ka san kuma ba zai saba ba, domin usulubin tsarin haka zai kasance. Alƙali ya ce to inda ta yiwu hakan bai wuce abin da su Abdullahi dan Abi Sarhin suka yi haka na wannan abun.
كما يتفق ذلك للعارف إذا سمع البيت أن يسبق إلى قافيته.
Kamar yadda yake faruwa ga wanda yake masani idan ya ji baiti, ko a Hausar mu idan aka sako kafiya zai wahala ka ce in dai ka ji yadda kafiyar ta ƙare, in dai kana da hattara to za ka ce to a cikin kafiyar nan in mai ɗan gobiyar ce wallahi sai an sa kalma kaza ma a ciki. Saboda haka sai ka ji kalmar ta zo yadda ka faɗa ɗin kuma haka abin zai kasance. Ƙwarai kuwa an sha yin haka. Ba nan ma an faɗi su Laraba da suka ma fi mu wannan abu, sai a rubuta kalma ɗaya kai ka san abin da abin zai ƙare da shi. Ta wannan ɗan fashin da ya kama wani ya kashe shi, ya ce to ni dai kaga dai ba wanda ya ga ka kashe ni, amma ga takardar nan in ka je ka ce a hanya muka gamu na bayar na ce ka kawo gida. Ya ce ka ganta kawai a ya ayyuhal bintani na rubuta ma. Wannan kurun zan kai wa ‘ya'yanka, ya ce ‘ya'yana ne biyu mata ka kai musu. Shine ya taho bayan ya kashe ubansu, ya kwashe dukiyarsa gaba ɗaya. To shine ya ce na gamu da babanku ne a kasuwa, ya ce gashi in kawo muku, ya ce yana zuwa. Ɗaya tana karɓa ta duba, ya ce to tsaya kakka tafi. To kamar ya an tsaya, ka kashe baban namu kuma ka tafi? A ina ke gana kashe shi? Ta ce maukaci ne kai? Gashi ya gaya mana ayya ayyuhal bintani inna abakuma qatilun ko za bi sa'ri fi man atakuma. Wannan dole haka bin yake. Ya ku ƴaƴana mata guda biyu, babanku an kashe shi, amma wanda ya kawo muku takarda ku kama shi ku kashe shi, shi ya kashe ubanku. Abin da ya rubuta kenan kai baka sani ba. To su Laraba suna da wannan. Alƙali ila ce in waccan maganar da su Abdullahi dan Abi Sarhin suka faɗa, in dai ma an kaddara ta faru to bai wuce haka ba. Ana cikin karatu kurun an zo ƙarshen aya su rubuta sunan Ubangiji wallahu ghafurur rahim, manzo Allah ya ce eh haka ne dama ƙarshen aya, ba wani abu bayan wannan.
أو مبتدأ الكلام الحسن إلى ما يتم به.
Ko kuma mafarin zance kyakkyawa zuwa inda zancen zai ƙare.
ولا يتفق ذلك في جملة الكلام.
To wannan ba zai inganta ba a cikin jumlar zance, a ce ga wata aya Abdullahi dan Abi Sarhin ya ce ni ne na kage ayar na ga yawo manzo Allah ya ce ai haka ayar take, ba ta ba samu ba.
كما لا يتفق ذلك في آية ولا سورة.
Kamar yadda haka ba zai kasance ba a cikin aya ɗaya ko kuma wata sura ɗaya.
وكذلك قوله صلى الله عليه وسلم.
Haka nan ma idan ya inganta manzan Allah ya ce E, duk ɗaya ne rubuta ɗin, duk yadda ka rubuta ya yi.
كل صواب.
Idan hakan annabi ya taɓa faɗa, in ji alƙali Iyal.
فقد يكون هذا فيما فيه من مقائل الآي وجهان وقراءتان.
To yana daga cikin abubuwan da tun daga fadar Allah an gaya wa manzan Allah yana da fuska biyu, yana da ƙira'a guda biyu. Yawwa.
أنزلتا جميعا على النبي صلى الله عليه وسلم.
Aka saukar da su gaba ɗaya ga manzan Allah.
فأملى إحداهما، وتوصل الكاتب بفتنته ومعرفته بمقتضى الكلام إلى الأخرى.
Sai manzan Allah ya karanta ƙira'a ta farko, shi kuma mai rubutun sai Allah ya sa ya sadu da wannan kaifin basira tasa, ya tafi zuwa ɗaya ƙira'ar. Alƙali ya ce in fa abin ya inganta an yi haka, yawwa, don a tabbatar da tsarki ga manzan Allah.
فذكرها للنبي صلى الله عليه وسلم فصوبها النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ambace ta ga manzan Allah, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce eh, haka ne, ita ma wannan ƙira'a ce an saukar da ita ita ma.
ثم أحكم الله من ذلك ما أحكم.
Sannan Ubangiji ya kyautata abin da ya kyautata a cikin wancananka.
ونسخ ما نسخ.
Ya naskin abin da i naskinsa kuma, ma'ana ya shafe abin da ya shafe.
كما قد وجد ذلك في بعض مقاطع الآية.
Kamar yadda ake samu a cikin shashin ƙarshen ayoyi.
مثل قوله تعالى.
Misalin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Annabi Isa da yake cewa Ubangiji idan ka azabtar da su bayinka ne, idan ka gafarta musu fa innaka antal azizul hakim.
وهذه قراءة الجمهور.
Wannan jamhurin makaranta haka suke karantawa, fa innaka antal azizul hakim.
وقد قرأ جماعة فإنك أنت الغفور الرحيم.
Wasu jama'a kuma daga makaranta sai suka ce ai ƙarshen ayar yana ƙarewa fa innaka antal ghafurur rahim. Kaga qira'ar jamhur antal azizul hakim, wasu makaranta suka ce antal ghafurur rahim. To dan alƙali ya ce idan abin ya inganta an yaka, to irin wannan ne ya faru.
وليست من المصحف.
Amma ba ta cikin mushafi Usmani.
وكذلك كلمات جاءت على وجهين.
Haka nan ma ai a Qur'ani ana samun kalmomi da suke zuwa a fuska biyu.
في غير المقائع.
Ba a ƙarshen aya ba.
قرأ بهما معا الجمهور.
Wanda duk makarantan duniya sun yi karatu da su.
وثبتتا في المصحف.
Kuma suna nan a cikin mushafi, zaka ga ga wannan kalmar, ga wannan kalmar, kuma duk ana karatu da su.
مثل
Kamar misalin faɗin Allah da yake cewa
وانظر إلى العظام كيف ننشرها.
Eh, maganar Uzairu ba, Allah ya ce wanzur ilal izami kaifa nunshiruha
وننشزها.
Wata ƙira'a kuma kaifa nunshizuha. To idan Abdullahi dan Abi Sarhin ya ce da manzo Allah ai na rubuta nunshiruha ko kuma a sa nunshizuha, sai manzo Allah ya ce duk Allah ya saukar da su.
ويقضي الحق.
Allah yana faɗa, eh, akwai wani ƙira'a da za a ce wallahu ya qadil haqqa. A wannan gurin kuma wata ƙira'a ba ya qadil haqqa ake cewa ba, ya qussul haqqa ake cewa.
كل هذا لا يوجب ريبا.
Wannan duk ba zai sa mana kokonto ga janibin manzon Allah ba.
ولا يسبب للنبي صلى الله عليه وسلم غلطا ولا وهما.
Ba galadi ba wahami ga janibin annabi.
وقد قيل
An faɗa
إن هذا يحتمل أن يكون فيما يكتبه عن النبي صلى الله عليه وسلم إلى الناس.
Alƙali ya ce ana sake zurfafa bincike ma, ba ma a cikin ƙur'ani Abdullahi ɗan Abi Sarhin ya ce an yi haka ba, a cikin wasiƙun da manzan Allah ya ce a tura wa sarakuna ne. To dan kuma an yi a wannan ai ba ƙur'ani ba ne.
غير القرآن.
Ba ƙur'ani ba ne.
فيصف الله ويسميه في ذلك كيف شاء.
To dan Abdullahi dan Abi Sarin ya siffanta Allah da sunaye kyawawa a nan ba wani laifi ba.
فصل.
Wannan fasali kenan.
هذا القول فيما طريقه البلاغ.
Allahu akbar. Wannan bawan Allah yayi ƙoƙari. Alƙali Allah ya saka masa da alheri. Ina koya wa mutane ya ya kamata a yi janibin annabi. Ina nuna wa mutane shugaban nan ba na wasa ba ne. Ina nuna wa mutane azamar annabi. Shi sa akwai rijalu da suka ce asahhu kitabin ba'da kitabillah, a littafin da in dai ka ɗauke ƙur'ani sai shi to a shafa shi. Haka suka ce. In dai daga ƙur'ani in dai za a ce wani littafi ya biyo baya, to kafin ka faɗi wani littafi a shafa za ka faɗa. Domin ita a shafa ce take magana akan zatin annabi. Yanzu kaga ya gama wannan magana, ya ce to yanzu ga wani fasali zan shigo. Muna magana ne akan duk maganganun shugaba wanda yake karɓo saƙo daga fadar Allah, yake gaya wa mutane ga saƙon Allah zuwa gare ku. To ya ce babu mantuwa, ba kokwanto, ba su da baka, ba komai, yadda ifara daidai haka i gama daidai. Sai ce to kar wani ibiyo bayana ya ce to ai kuma zancikan annabi sun rabu biyu. Akwai zantukansa yanzu in ya shiga kasuwa zai yi cinikayya, wannan wani saƙo ne aka karɓo aka ce a gaya wa mutane, wannan wani abu ne zance ne nasa na jihar kansa. To shi kuma a wannan ɓangaren ya manzan Allah yake to shi kuma zan yi maka bayani yanzu, zan gaya ma a nan ma ma'asumi ne, bai taɓa faɗan ba daidai ba a maganar tasa tsakaninsa da mu'amala da mutane kurum, ko ya gaisa da mutane, ko ya je ya ta'aziyya, ko kuma mutane a hanya ya shiga kasuwa ya tarar da ayarin dallalai suna yi musu sallama ya gaishe su, ya wuce su yi magana da shi, a nan ma bai taɓa faɗar saɓani ba. In mutum kuma ya ce ya taɓa faɗar saɓani, ɗan wuta ne shi, ba zai cika da imani ba. Wannan annabi malam da mutane suke gargara a ce, ka san akwai inda ake cewa wato bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. To wannan karin magana ka kalle shi da kyau. Yau abin da mutane suke yi ya fi ƙarfin haka ba. Ba bakin rijiya ba ne, ai ta rijiya ka faɗa ruwa ne za ka tsinda man kuna jin ƙishirwa ma ka sha ruwan a ciki. To wallahi nan bakin wutar jahannama ne. Wallahi in mutum ya faɗa a gaiba ma an duba ba za a gan shi ba. Nan wajen wasan da mutane suke yanzu bakin wutar jahannama ne. Kuma makantar ta fi ƙarfin makantar makaho. Makantar da suke ciki suke neman kuma wai a nan suke so su yi abin da suke so su. Abin ba na wasa ba. Sai da lujudu ƙarfin jalalarsa a filin kiyama da ƙarfin damar da Allah ya baki zai gaya wa Ubangiji ya ce akwai wasu fa na gansu a wutar jahannama, amma har yanzu na ga alama ba za su fito ba. Allah ya ce ka ƙyale waɗannan ba za su fito ba. Wannan ni wannan ka ƙyale da su. Ku ce kaza ya maluku li kaza alaina rabbuka. Kai maluku, Allah ya ce kai ka gaya musu ma ihsa'u fiha wala tukallimun. Kar wanda ya kuma magana daga yau kuma a walda ce bakin jahannaman ma. Ku dawwama haka. Wanda kuka taba mun annabi na ƙyale ku. To shine alƙali ya likita yanzu maganar sama ta ko yaro ya zo yi masa magana ya ansa masa wayannan maganganu na shugaba ya suke. To
وأما ما ليس سبيله سبيل البلاغ
amma abin da tafarkinsa ba tafarkin sadar da aike ba
من الأخبار التي لا مستند لها إلى الأحكام
na daga labaran da shugaba yake faɗa wanda ba su da majingina zuwa ga hukunci, ba hukunci ba ne.
ولا أخبار المعاد
Ba kuma labaran lahira ba ne.
ولا تضاف إلى وحي.
Kuma ba a rafa su zuwa cewa mala'ika Jibrilu ne ya ɗauko wahayi ya kawo ga shugaba don ya isar da shi ga mutane ba.
بل في أمور الدنيا وأحوال نفسه.
Bari dai kurin akan al'amuran duniya ne da halayen zatinsa alayhi salatu wassalam.
الذي يجب
Abinda ike wajibi, in ji alƙali Iyad,
تنزيه النبي صلى الله عليه وسلم عن أن يقع خبره في شيء من ذلك بخلاف وخبره.
Shine wajibi duk musulmi wanda yake so ya sadu da Allah lafiya ya wajabta cewa manzon Allah tsarkakakke ne. A cikin duk waɗannan labaran bai taɓa ba da labari an bi sawun labarin an gaba haka ba ne.
لا عمدا ولا سهوا ولا غلطا.
Duk babu su ga annabi. Wani ɗan adam ne tsallake nan gurin? Ko ka yi wani abin kana sane ka yi shi, ko ka yi abu rafkanuwa ce, ko ka yi abu kai a tunaninka daidai ne amma ashe ba daidai ba ne, ko ka aikata wani aiki kai a ganinka daidai kake ta yin aikin nan ku dubatawa kake yi. Wannan sai mutane hakan nan. Amma shugaba bai taɓa yin ɗaya daga cikin ukun nan ba, bai taɓa yi ba, alayhi salatu wassalam. Annabi ne fa guda sadda a cikin mubashiratu na Annabi Isa da Annabi Musa, Annabi Isa yake gaya wa bani Isra'ila, yake cewa zan tafi in roƙi Ubangiji don ya aiko mana da ruhin gaskiya. Yace domin shi wannan idan ya bayyana bai taɓa faɗar abu daga jihar kansa ba, face abin da yake faɗa Allah ne yake magana. Annabi ne guda yake faɗar wannan mukami mala. Wannan sai shugaba alayhi salatu wassalam.
وأنه معصوم من ذلك في حال رضاه.
Shugaba ma'asumi ne a cikin duk waɗannan abin da muka faɗa. A sanda ike halin yadda ina zaman lafiya, ba ciki ba rigima ba jayayya ba fushi ba komai, halin riza kenan. Kamar yanzu a zo a same ka kana zaune ba jayayya ba faɗa ba komai, to wannan halin riza. To annabi ma'asumi ne a cikin wannan halin.
وفي حال سخطه.
Balle kuma a halin fushi, halin fusata, manzan Allah ma'asumi ne, daidai yake da halin riza a gurinsa. Nan gurin kowa ya faɗi. Wannan a ce alƙali ne, kai ba ma alƙali ba, a ce giran da kadi ne wannan. Malam aka zo kotu yanke hukunci, aka biyo bayan shari'a, aka ga shari'a, to shi mai ƙara ya ce gaskiyar magana a cikin fushi yanke min hukuncin nan, domin sun yi mugun tashi hankali da matarsa sanda ya taho kotun nan. To wallahi ba za ka karɓi shari'ar nan ba, sai an gyara ta, sai an gyara ta. Saboda ai ba ta yi ba a halin fushi, ta yaya za ka iya kuɓuta? Mai kuɓuta a halin fushi sai annabi. Shi ne halin sakali. Wani kaji ai wani ya tambaye shi, in na ji kana magana ya Rasulallah, a wani halin ya kamata in rubuta ne? Na rubuta zancenka? Yace in ka ji na faɗi magana rubuta ta. To ko a halin yadda ko a halin fushi? Yace in a halin fushi nake ka rubuta, in a halin yadda nake ka rubuta. To in kana da lafiya ko baka da lafiya ba? Yace da lafiya da rashin lafiya rubuta abin da na faɗa. Akbar. Sai shugaba.
وصدقه ومزحه.
Da gaskiyarsa da kakacinsa duk gaskiya ne, alayhi salatu wassalam.
وصحته ومرضه.
Da halin lafiya da halin janti, duk shugaba gaskiya yake faɗa. Waye kama haka? Eh? Babu. Sai shi kadai. To ka san me Allah yake nufi da haka? Tunda haka yake, me Allah yake nufi da wani idan yake so ka dinga kallonsa? Ko yanzu wannan abun ma da Allah ya masa ya wuce gona da irin da ka saba faɗa. Ba haka ba ne. Shi haka Allah yi shi.
Kuma Allah so yake ya faɗa mana yana cewa min ba'd ma bayyanahu lin-nas fil kitab. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'd ma bayyanahu lin-nas fil kitab. Kaga wayannan da suke koyi abin da na saukar na daga ayoyi bayyanannu da kuma shiriya da na saukar, suka ɓoye man shi, ba a faɗarsa, ba a fito da darajarsa. Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan ni ne na fara wannan aiki, duk littafin da na saukar sai da ne bayanin shugaban nan. To wane ne albayyinatu? Allah ya ce annabi ne albayyinatu. Waye alhuda din? Shi ce duk shine ai. In kana jin na cewa ayoyi na mabayyana, annabi nake nufi. In ka jin na cewa alhuda, annabi nake nufi. Ira da aminci tabbata gare shi. Sai Allah ya ce ulaika yal'anuhumullah. Allah ya ce wallahi na tsine musu albarka. A ɓoye min darajarsa, tsine wa mutum zan yi. Sai ya ce illal ladzina tabu wa aslahu, ce wa bayyanu, wa bayyanu. Duk tsine wa banu Isra'ila da kaji ana yi da ka da Yahudawa, ɓoye daraja annabi suke yi, ɓoye sufofin annabi suke da sunayensa a littattafansu. Allah ya ce na dinga tsine muku albarka har busa ƙaho. Allah ya ce wayal anhum la'inuna, ba ni kaɗai ba, kowa sai na sa ya tsine musu albarka. Wannan shine shugaba jama'a. To tunda shine shugaba wannan, wani shiri ya kamata kai? Wani shiri ya kamata mu yi? Lokaci dai baya jira, kullum muna maimaitawa. Yan mintunanka a duniya ba su da yawa, kuma a duhu kake sa kafarka kullum, dan in an yi azahar yau baka san me zai faru. Akwai wanda ina nan yana yawon sa yanzu, amma wallahi kafin ayi la'asar ya shiga kabari. Bai sani ba, bai sani ba. To kai da kake a wannan filin, Rabbul Izzati ya gaya ma, ya ce na gaya ma komai, li halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyana. Duk wanda zai halaka, wallahi Allah ya ce wallahi ba zai halaka bai sani ba, ya san ya halaka. Wanda zai tsira ma ya san ya tsira. Yanzu yadda muke jin siƙa da annabi a zuciyarmu, akwai wani kokonto a ciki? Babu. Kuma ka san ai ba a raba wuta a nan akan janibin annabi. Ce to bari in bi shi, in an je in daidai ne to, in ba daidai ba ne to a raba hanya. Ba a yin haka. Ka bi shi a makance. Haka Allah ya ce. Allah ka ƙara masa tsira da mu. To yanzu duk maganarsa da i faɗa a halin rashin lafiya, a halin lafiya, a halin yadda, a halin kome, Allah ne yake magana malam. Sirrin Allah ne. Allah ƙara masa tsira da mu. Allah Isa ce nan yana addu'a cewa wanda bai je Madina ba Allah ya kai shi. Eh, wallahi da'iratul mahabbati, cikon lamarinta shine ka ganka a wannan ƙofar gidan malam. Ka ganka a birnin Madina. Wannan ƙofar gida nasa inda duk aka yi wannan abun, waɗannan littattafan duk dogaran gidan ne fa. Duk wani littafi da ka sani da ka gun mai gidan aka samu shi. To ka samu ka je mahabbatul wahayi ka shiga, Allah ya yarda da haka. Wanda duk bai je ba Allah ka kai shi, wanda suka je ma Allah ka ƙara mai da su. Ka je ka shiga babu salam, ka je ka ga makwancin sayyidul wujud, ka je ka ga inda azama take. Wallahi ka shiga gurin sai ka rasa wai Ubangiji ma me zan roƙe ka ne yanzu, me zan faɗa ma ga sayyidul wujud kana kallo. Haka yake ma buƙatar gudu take yi wallahi. Ka rasa wai me zaka tuna ne ma. Haba, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Karanta Fatiha hadiya gare shi.
Na?
Magaji.
Na? Eh. Allah. To. Idan an zo addu'a, akwai ‘yan uwa waɗanda wasu ba lafiya, akwai wato Musbahu namu nan na Gwammaja, kullum da shi muke karatu, yanzu kuma suna asibiti da mahaifinsa, a muna masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Akwai Zaharaddin, shi ma akwai mahaifinsa, an masa aiki da kuma an sake cewa za a kuma yin wani aiki. To za mu yi musu tawassuli da manzo Allah, Ubangiji Allah ka tashi kafaɗinsu. Akwai Abu Huraira namu nan na ainihin Dausayi, shi ma matarsa tana asibiti, shi ma za mu yi masa addu'a, an mata aiki, an ciro ɗan an sa shi a gidan raino ɗaki, da kuma ita kuma tana ainihin an yi admitin ɗinta. To kuma duk za mu yi musu addu'a, Allah ka ba su lafiya. Akwai rashe-rashe da aka yi a unguwannin nan namu, akwai ɗan uwanmu Magaji, matarsa ta rasu a Lokon Bauchi. Sannan akwai jikan gidan Alhaji Abdullahi Nasidi, a ɗan uwansa Alhaji Rabi'u, shi ma jiya aka jana'izarsa. Duka dai waɗannan ɗan uwa muna addu'a a wannan mazauni, Allah ya gafarta musu, waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ya tashi kafaɗinsu. Mu da muke da lafiya, Allah ka inganta lafiyarmu, Allah ka jarrabe mu da tashin hankali. Waɗannan ciwuka na zamani masu bala'i, Allah ka ɗauke mana, albarka sayyidina Rasulullahi. Allah ka biya bukatun waɗanda suke mana wasiya da bukatunsu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke hidimta wa wannan makaranta ta hanyar kawo sadakoki, da hanyar kawo ruwa da kunu da abinciccika da za a karya kumallo da su, to duka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu. Wanda ya hidima haka yayi wa manzo Allah hidima, ya kayi wa jama'ar annabi hidima, to kai ma zaka ga sakamakon da Allah zai baka. To Allah ya ƙara wa annabi wasila da farila. Maulana Shu Ali Harazimi, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya saka masa da alkhairi, ginin da ya gina mana Allah ya ƙara masa ƙarfi. Wannan zawiya ta mu Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Zuri'ar Maulana Shu Ali Harazimi gaba ɗayansu Allah ya musu albarka, tun daga kan babanmu Baba Mahadi, Allah ya ƙara masa lafiya, sai bi Khalifa, Allah ya jan gora a gare shi, Muhammad al-Arabi, Allah ya taimake shi, dukkan sauran zuri'ar Shehu radiyallahu anhu Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya kiyaye su, jama'a shehi daga farkon su zuwa ƙarshen su, duk inda suke Allah ya musu albarka, Allah ya biya bukatunsu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Iyayen mu baki ɗaya da suka koma ga Allah, Allah gafarta musu, albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa da kowa yake halartowa wannan mazauni, Allah ya samu a cikin nazarin manzan Allah, Allah ya samu a cikin nazarin manzan Allah. Iyayenmu da suka rage mana muke tare da su a cikin gida, Allah ka inganta lafiyarsu, Allah ka inganta lafiyarsu, Allah ka sa mu da su ta tsaho, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.